Ga wani ɓoyayyen sirri a Facebook da babu mai magana a kansa. Wannan sirrin shine yadda za ga duk wani Facebook story ɗinka da ka taɓa sanyawa a baya. Bari dai na nuna maka.
Da farko za ka shigo cikin Facebook ɗinka, sai ka taɓa ɗigon nan guda uku, sannan sai ka yo ƙasa ka shiga cikin settings. Bayan settings ya buɗe maka, sai ka ƙara yo ƙasa har sai ka zo nan da aka rubuta "Your information". To sai ka shiga nan inda aka rubuta "Activity log" ɗin nan. Bayan activity log ya buɗe maka, sai ka jawo nan rubutun nan da ke sama har sai ka zo nan gurin da aka rubuta "Story activity". To nan za ka shiga. Bayan wannan shafin ya buɗe maka, ga nan inda aka rubuta "Archive" a nan sama, to nan za ka shiga. Bayan archive ya buɗe maka, sai ka ƙara shiga story archive. To a nan ne za ka ga dukkanin wani Facebook story ɗinka da ka sanya a da wanda Facebook ta saving maka. Sannan idan kana son ka ƙara maimaita wannan story ɗin akan story ɗinka, abinda kawai za ka yi, za ka taɓa kan story ɗin kamar haka, sannan sai ka taɓa alamar nan ta share, sai ka ƙara danna share. To shikenan, story ɗin zai ƙara hawa kan story ɗinka da ke a Facebook. Idan kuma ka shigo cikin Facebook setting ɗinka, ka biyo hanyar nan da muka biyo, sannan kuma ka zo ka shiga wajen story archive ɗin nan, sai ka ga naka a haka, to sai ka kunna wannan button ɗin. Bayan ka kunna wannan button ɗin, to daga yanzu duk sanda ka sanya story a Facebook, to Facebook za ta na dinga adana maka wannan story ɗin a nan gurin. Idan kana so ka ga wannan story ɗin, sai ka biyo hanyar da muka biyo, ka zo ka duba wannan gurin, za ka samu wannan story ɗin a nan gurin.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi share wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a nan bidiyo.